Rana ba ta ƙarya. Umar Sani Ƙofar Na'isa ke marhabin lale da ku masu sauraro ta cikin wannan shiri na Rana ba ta ƙarya daga nan gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi. Na siyasa zalla, inda a yau za ku ji cewar.
Guzurin nan da nice ma wanda in kayi aikin ƙwarai rayuwa ta ƙare zaka isko, to guzurin shi ko ɗan siyasa yana nan ran da za a koma zaɓe mutane za su yi so su gamsu da abin nan ba. To don haka abu na wanda ya zamba a yawa mutane abin da ya dace mai zo da aka tunanin a ce a ba tallahi na, a ba da bashi na, a ba da mina nana.
Ta bakin Honorable Ibrahim Umar Ummai kenan na jam'iyyar PDP dangane da sabbin lamuran da ke bujurowa na siyasa a tsakar gidan jam'iyyar tasu, musamman hukunce-hukuncen kotu da ke fyaɗen 'ya'yan kaɗanya ga PDP da ma APC har da sauran jam'iyyu a ƙasar nan tunda ana tunkarar babban zaɓen ƙasa. Daga can sama, gamayyar jigajigan Kiristocin Arewa sun ce su fa sun bi jam'iyyar Labour ta Obi sanadiyar laifin da suka ce wai APC ta yi musu na zubin kifi musulman nama. Wasu dattawa a ƙasar nan har yanzu ba su karaya ba, domin sun ce za su jagoranci wani sulhu tsakanin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da shi da limamin 'yan awaren jam'iyyar PDP ɓangaren G5 jagorancin limamin su Wike. Ku biyo mu. A fili ƙarara, gamayyar jigajigan Kiristocin Arewa sun fito fili sun nuna wa duniya cewa su fa sun barranta kansu da duk wata tafiya matakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC da ma PDP. Sun haɗa kai ta hanyar haɗa sahun tsaye da ƙafafunsu guri guda a jam'iyyar Labour ta Peter Obi. Mafi zaƙewa kuma na kan gaba a jagorancin wannan gungu dai shine tsohon sakataren gwamnatin tarayya Mr. Babachir David Lawal, wanda yake magana madadin dukkaninsu Yakubu Dogara tsohon sifika da kuma sanata mai ci na jihar Adamawa Elisha Abbo. Tun dai bayan kammala zaɓen fitar da gwani suke ta kai ruwa rana da bara'a da jam'iyyar APC cewar do Allah a sirka wannan tikita ɗauki wakili mai imani da Yesu Almasihu zai cece shi domin a gwama. Shawara ta yi shawara a cewar jam'iyyar APC a nata ɓangaren ta ce lissafin ta kawai a ci zaɓe ba bambancin addini ba shine madogararsu ta haɗa Tinubu Shatima a kakar zaɓen 2023. Su Babacir ɗin dai sun ƙi haƙura, sun ci gaba da sukan lamirin haɗin iya iya wasu, ƙarshe dai suka gaji da ɓirari kuma suka ga an yi kunnen uwarsu wancan da su. Don haka suka yi matsaya inda suka ɗauki Peter Obi tare da roƙo ga dukkanin ya nasu ya nasu ya zaɓi jam'iyyar Labour a matakin shugaban ƙasa. Domin ko ita jam'iyyar PDP abin da ya sa suka ƙita sun hango ne za a ci sabon tuwo da miyar jiya. Dukkanin jam'iyyun da ya kowa a wannan lokaci babu wanda ya tanka musu tun da dai ra'ayi riga. Idan muka shiga PDP baki ɗaya kuma, daga can sama Wike gwamnan jihar Rivers da shi da mamunsa ƙarin gwamnonin nan huɗu masu gaba da takara a teku suna ta ƙara turewa tare da baranta kansu da PDP a sama, domin tuni sun ce za su yi ta ne iyalinta matakin jihohinsu kawai. An dai ta ba su baki amma abu na ƙara buwaya. Sai dai a wannan karan tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Babangida Badamasi da Goodluck Ebele Jonathan za su gwada sa'a su ta shiga sasancin wannan gaɗama da ke tsakanin Wiken da Wazirin Adamawa da ta gagari kwandila, amma dai za su jarraba ko za a dace a bana. Game da batun da ke yawo yanzu haka na hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yi kan Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Sanata Dr. Yahaya Abdullahi dai, wannan shiri ya tattaki domin jin ta bakin guda cikin ɗiyan halaliyar jam'iyyar PDP na jihar Kebbi Ibrahim Umar Ummai, wanda ya fashin baki game da farillai da sunnonin PDP jihar Kebbi tun daga usul da ma sauran bayanai masu jibi da lemar.
Jam'iyyar PDP jam'iyya ta wadda dudan asalin jihar Kebbi ya sani, jam'iyya ta wadda ta ginu cikin rayukan talakawa, wanda ya zan tun 98 duk zaɓe za a yi sai an hito ma PDP da wata siffa ta wani abu na daban, ya zan cewa ko talaka na so ya zaɓe ta sai a kawo wata matsala wadda talaka zai kauce mata. Jam'iyyar PDP tana ɗauke da wasu abubuwa waɗanda jam'iyyu kana iya samu. Zai ma misali, akwai waɗanda su jam'iyyar da suka yi suna tana bisa ga aƙida. In ka daga ƙauyuka da birane za ka same su, wanda shi ba mi zai samu ba ko mukamin mi shi jam'iyya a cikin rai muna da su zube cikin jam'iyyar PDP. Sannan in ka bi cikin jam'iyyar PDP din akwai waɗanda in ba ni ba kowa ya rasa, wanda kuma duk ya san asalin jam'iyyar PDP zai faɗa ma haka. Sannan kuma za a samu waɗanda 'yan Allah ya ba ku samu na ba tunanin jam'iyyar ta zan wani abu ba, tunanin wasu can su samo sai ya zan suna amfani da su don biya musu buƙata. To waɗanda misali da kama akwai ire-iren su da yawa. Sannan kuma nan jihar Kebbi duk yadda mutum ya so ko Bai so ba, mahirin jaye waɗanda a jam'iyya mai mulki wadda ka waɗanga unhwani da cikin jam'iyyar PDP waɗanga abubuwa na kasancewa, to mahirin jayen su ai duk cikin jam'iyyar PDP sun ka hito. To don haka sun sanya da taken ta yake, sun sanya da soyayya ta take da jama'a. To don haka ko yaushe in zaka iya cuta ma jam'iyyar PDP, kana ƙoƙarin ka samu wasu ɗiyanta ka haɗa da su ka cuta musu. To don haka ina mai tabbata ma, Haji Umar, wanga abu ƙalubale da jam'iyyar PDP, duk wanda a ɗan asalin ta ya san ta ya san ana samu waɗanga abubuwa. Amma su sun ka wahalshe mu zaɓe ba mu hita cikin wannan sanke ba sai 2007, sanda an ka ɗauko Sa'idu Usman Nasabu Ɗakingari ya fara zama mata gwamna. To ko sannan fa in ka san yadda an ka ta bisa ga jam'iyya rikita tsaye da ɗan takarar da an kai da PDP, a ba wanga nan, gobe a koma a ce a anshe an ba wanga tuta, gobe a tayana a tayana. To sai da Allah ya kaddara lokacin su Sanata Adamu Aliero sun ka baro jam'iyyar su sun ka haɗe cikin jam'iyyar PDP, an ka to kamar yadda Allah ya kawo Janar Aminu Bande yanzu ya zan takarar PDP, ya zan cewa an ka ɗauko Sa'idu Usman Nasabu Ɗakingari da aje kwaston ɗin ne, kamar yadda Janar Bande ya aje soja ya shigo ya zan ɗan takara, an ka to an kai nasara. To wanda duk adda tarihin PDP ya san waɗanga abubuwa an sha samun su. Amma duk wanda kuma ya san PDP ya saya an kai kalubalen wannan shekara duka faɗa ba da lokacin da Sa'idu Usman Nasabu Ɗakingari, to duk irin rikitan nan na ka maimaita kansu. To don haka mu waɗanda sun ka san PDP da waɗanda ka saurare sun san cewa sai da an kai waɗannan ƙalubale sa da nasara ta taho. To don haka muna ganin waɗannan ƙalubale insha Allahu rabbi suna za su zama asalin nasara, don komi yana bibiya asalin inda aka hito. Don haka muna kwatanta waɗanga rikita da jam'iyya ka ta yi irin wannan lokaci. Don haka insha Allahu rabbi duk waɗanga rikita za su za a iya ƙare jam'iyya to ta nasara.
Kenan duk zafin wannan na bana a iya cewa dama jikin ya saba kenan, ba wani bakon abu ba ne a gare ku?
Haji Umar, da mu ɗin da a cikin PDP da waɗanda yanzu a cikin jam'iyya mai mulki, waɗanga abubuwa za su nuna mai cewa lokaci na nasarar PDP, shi yasa waɗanga abubuwa aka yanzu. Abinda babban ɓacin rai ga ɗan siyasa, to jam'iyya ana na ana haka, to sai ka ka saurara su talakawan jihar Kebbi mina na matsayin su. Jiya Haji Umar da an ka ce an yanki hukunci ga abin da aka ganin PDP kila wani mahirin jaye inda rinjayen ta yake, hukuncin da aka bai musu daɗi ba. To sai ka saurara da nan hedikwata ta birnin Kebbi da duka ƙananan hukumomin jihar Kebbi da mazaɓu, ai kamar zama ya kaza bai ɗan hoda. Duk su kuku aka koma don an ga cewa ana son jam'iyya gashi ana son mata wani lahani wanda zai kawo mata aibi. Abu in ya to da horko kaka za ka ɗauka ta kamar kai da in kana baka da lahiya, idan an ka yi ma allura da horko zahin allura nan zaka ji, amma idan allura ta bi jikinka, idan aka fatan lahiya ta samu, sai ka ga lahiya ta samu. To don haka ina tabbata ma dullin nan da aka yi mana jiya wani abu na da sabon shiri da za a yi wanda insha Allahu rabbi zaka ga an girgije an wargaje kuma an to ayan siyasa bai kai jam'iyyar PDP ta kama jihar Kebbi.
Dan takarar sanata na yankin Kebbi ta Arewa ya san da cewar ya bawa Allah. Dan takarar sanatan Kebbi ta Tsakiya, Sanata Muhammad Adamu Aliero, ya ɗauka ƙara zuwa kotun koli da ke birnin tarayya Abuja. So abinda wasu ke gani cewar to me zai hana shi ma ba zai rungumi kaddara ba, ko kuma ku a matakin jam'iyyar PDP ku karɓi wanda misali ita wannan kotun ɗaukaka ƙara ta aminta da shi a tafi a haka?
Da na tsakiya da na arewa duk maganganun da sun kai, ina ganin na zauna cikin jagoranci na jam'iyya har na zan ɗaukin kwamiti. To da kai ɗan takara da kowa in an kai abu an kare, to kamata a ce ƙarƙashin jam'iyya hoki. A shari'ar da aka yi kamar jam'iyya na da hannu cikinta, sannan waɗanga 'ya'ya duka daga waɗanga abubuwa kowane ɓangare 'yan jam'iyya na. To jam'iyya ita a uwa ita uba. To don haka ina mai tabbata ma hukunci shi Sanata Aliero ya yanke hukunci da wanda shi na arewa ya yanke Mallamawa, to jam'iyya ita za ta dawo a zauna a yi hukunci guda wanda zai kai jam'iyya da gaci. Sannan waɗanga abubuwa da aka ganin an yi haka ana rikita ana rikita, to ita jam'iyya za ta zauna da kanta da 'ya'yanta da waɗanda ya dace a yi shawara. Ai Sanata Aliero ko ya ce zai yi appeal zuwa kotu koli, to jam'iyya za ta duba kuma da kamawa jam'iyya zai ta yi, wanda har yanzu ranar shi a hukumar zaɓe. Shi Mallamawa in ya ce ya aje, jam'iyya za ta zauna da waɗannan mutanen yanki nashi da sauransu a dibi na an mahita. To abin da dai an mahita, Haji Umar, a dibi an aza mutane waɗanda aka ganin ana iya samun nasara. Cewa da aka yi ana rikici waɗanda ai duk 'ya'yan jam'iyya na. To amma ita jam'iyya ko yaushe ai tana dibin wanda kila in ta tsaisai shi zai yi mata nasarar sauƙin ci zaɓe. To in ka tsaya ka dubi ƙarhin 'yan takarorin duka, Shi mulki da Allah na yana ba kowa. To ka diba su, ka aza su ga ma'auni, kuma ka saurara da mutane abin da suka faɗi, kuma ka saurara da jam'iyyun da za a huskanta, waɗanda in ka ga yadda wasu kan murna mi faru, to sai ka gano cewa in ka ga wanga kila ɗan jam'iyya na wanda za ka takara da shi ya zan yana murna in ka rasa wani abu, to ka san abin nan da ya ganin ka rasa shi abin ƙwarai, shi a ƙalubale gare. Abin nan da ya ka murna an samu, ya san cewa ka bar shi na abin da aka cewa biskit, kila ya mai sauƙin ci. To duk da haka kar su dubi cewa ga yadda za a yi. Jam'iyya dai ta PDP babban jam'iyya ta adawa matakin ƙasa da ko ina muka san mu an shi mulki. To ya an kai haka, ai jam'iyya dawa za ta yi ta duba kaka za ta yi ta ɗinki 'ya'yanta a ta ci nasara. To don haka batun Sanata Adamu Aliero da wannan magana ta gaskiya, jam'iyya da 'yan jam'iyya da mutanen waɗannan yankuna nasu sun yi kwanciya hankalin cewa in su 'yan takara za su ci zaɓe.
To tunda haka ne, ka nuna cewa su ne kamar mafiya ƙarfi kuma mafiya tasiri a cikin wanda idan suka yi takara a jam'iyyar PDP za a kara da su ƙwarai da gaske. To ko za ka iya ɗora su a mizani, farawa da shi Mallama wanda yake takara a jam'iyyar adawa, haka gangaro nan matakin Kebbi ta tsakiya ɗin?
Shi ko yaushe na sha faɗa ma, jam'iyya in ta to kamar haja ta ka ɗauko ka kasa. In ka kasa ta zaka kaka mutane ka son ta. Ai yanzu bisa ga lokacin da aka kame a ce ko ta yi hukunci ta yi jiya. To sai ka tsaya ka tuntuɓa da bisa mataki na mazaɓu har local government. Waɗannan 'yan takara da an ka aza, menene a soye su da mutane, mi a karɓo su da mutane, mi haka ji ana haɗi kansu. To kaga dai batun cewa ka yi tunanin cewa akwai ɗan takara nan wanda an ka tsaisuwa wanda ya yi in Sanata Adamu Aliero PDP ta tsaisuwa wanda ada sauƙin cin zaɓe cikin shi, to kaga ba ka kawo kamata. Don mi? Don ko hira da mun kai baya na gwada ma misalai abubuwa na alkhairi waɗanda ya da yawa. To sannan jam'iyya in ta ce tana so ne da ya zan kaza, in ba kotu ita mataki ta wadda ya zan kowa an mai kishin ƙasa dole bai ko ce ta yi. Amma batun kai tunanin cewa ɗan jam'iyyar PDP mai kishin PDP mai son a ci zaɓe ya yi tunanin cewa Kebbi Central ba Aliero an ka tsaisuwa takara ba ga wanga lokaci. Don mi? Ai za ka samu waɗanda suka yi Sanata Adamu Aliero, amma waɗanni na aka gwagwarmaya da shi da wani aka jayayya su wani aka dibe an ka haɗa wani da wani da Mallamawa suna iyawa. To yana tabbata ma cewa insha Allahu rabbi in waɗanga mutane an ka tsaisuwa waɗanga yankuna, PDP za su ci cikin sauƙi don suna da abubuwan da suka nuna ma yankunan su.
La'akari da jawabin da kai yana nuna cewar kai a naka fahimta ko a iya naka hasashe na gogewa da mu'amalar siyasa, wannan yadda wurwura da ake fama da ita a matakin jam'iyyar PDP ta nan jihar Kebbi ba za ta taɓa kenan abin da ya shafi karsashi na takarar Janar Aminu Bande mai neman kujerar gwamnan jihar Kebbi ba.
Irin waɗanga abubuwa da aka cewa kila mun yi tsaye cewa suwa da su zai 'yan takara. To sai ka tsaya ka duba, ita jam'iyyar PDP Kebbi ta dibi waɗanga abubuwa, sannan kuma ta dibi dalilan da yasa ta ga waɗanga takara su suka dace da shi sun ka fuskanci kotu. Na san da baya jam'iyya za ta yi to ta yi ba magana, don maganar jam'iyya kaga ita a ƙarshe bisa gaban ganganin. To sai ka duba irin waɗanga rikita da aka yi na Kebbi na cewa mun laƙe ma Aliero ko mun laƙe ma, to ita jam'iyyar APC sai ka tsaya ka duba jihar Yobe, ai akwai shugaban majalisar dattawa na ƙasa, ko firamare bai yi ba, bai nuna yana so ba, ko fom bai sai ban takarar sanata, bale waɗannan ga hujjoji da sauransu da an kai. Ai yana nan jam'iyya ta uwar jam'iyya da jam'iyya ta jiha sun yi tsaye cewa shi zai zama ɗan takara na yanki, yanzu haka da kotu. To don haka ita jam'iyya ko yaushe za ta dibi hujjojinta da abin da gare ta wanda za ta gaici. Ɗan takararmu na Kebbi North da kace bai zuwa kotu. So kaga ya faɗe ta, kuma ba mamaki na ba ɗan siyasa ya zauna da 'yan siyasa a za abin nan da an kai bai kasance ba. A jiran Muhammadu Buhari ya taɓa cewa bai zuwa kotu akan yawan kotu da yaka zuwa, amma da baya to yi ta kotu. Ya taɓa cewa bai koma zaɓe, ya koma kuma ya toye zaɓe, zaɓen na ashe shine Allah yake da rabon ya ci ƙasa ta shiga cikin hali ta shiga. Magana da haka ta jira Aminu Bande. Wannan abubuwa da kaka gani fa waɗannan lokuta wayewa tawa mutane gwargwado karuwa da al'amarin siyasa. Jira Aminu Bande sai an gama zaɓen waɗanga mutane za a zaɓe ne. To tahiya Jira Aminu Bande tahiya ta wata wadda duk yadda ɗan adam ke so ya fassara ta, to zai fassara ma ita, amma bai iyawa. Allah shi ya sai da ya shirya ta. To da yawa in ka tsaya ka duba Janar Aminu Bande, zuciyar mutane tana da shawa bisa gare, bisa ga ayyukan da yana alkhairi, kuma da ganin alamu yana iyawa. Sannan kuma da dibin zube yan takarar kingin jam'iyyu sun ka tsaisuwa wanda suna ganin cewa in an ka tsaye sai ya ci zai mai da Kebbi wani abu. Ba Aminu Bandana aka so ba, abin da aka so abin da jihar Kebbi ta rasa shekara 8 na ayyukan alkhairan da an kai baya. To yanzu mutane na tunanin wa za su kawo.
Wa ya yi abin nan. Ai da an kai to an guji jam'iyyar PDP da ganin kamar ta kasa, kamar ba ta iyawa. Amma da an ka canza yanzu mutane sun gano ashe gwamma canjin nan tuwon jiyan nan da tuwon yau. To don haka muna fatan cewa insha Allahu rabbi mutane za su hito su zaɓi Aminu Bande da ya dace akan cancanta ta da sani ya kamata. Jiya ana harkar shari'a, ai ya ta yi karamar hukumar mulki ta Suru ɗakin gari. Sai ka diba irin yadda mutane sun ka tarbai da tsahi da mata da maza har da dabbobinsu da raƙumma da jakkai da komi an ka to an ka tarbai. To in babu soyayya wannan abu na kasancewa.
Kuna korafi kan abin da ya shafi karɓar katin zaɓen nan da ake wa al'ummar jihar Kebbi, wanda aka fara shi da ƙananan hukumomi kaɗan, yanzu kuma ya mamaye jihar Kebbin gabaki ɗaya. Wannan abu ya wuce kuku har yanzu wannan korafi naku yana nan, kuma kuna da wani ƙarin jan hankali za ku yi wa al'umma?
In kana karo da mutum ka ga cewa yanayi yanan ko yaushe abin da an naka ɗaukan mataki ya za ka yi ka ɗauki mataki. Mun yi maganganu, mun zauna na al'amari da zargi akai. A ce an fara da nan, an fara da nan, amma shi zargi ya wuce. Bisa mutuntawa da girmamawa, akwai jam'iyyar da ta hito wadda ta yadda cewa suna nan ana ansa abin nan ana yi, amma sun ba da wasu hujjoji wanda mutane ai sun ji hiran nan, wadda wani jami'i na jam'iyyar ya hito ya yi bayanin cewa ga hujjarsu, ga hujjarsu. To mutane sun ji ma kunnan su abin nan da mun ka haɗi ba haɗi ba an kana ana yi dai. To abubuwan nan da sun ka haɗi da dalilai, to mutane za su auna su gani abubuwan nan da bin abin nan da suka so su anshi abin gansu da yadda cewa kati ai abin da bai dace bai mihi. To alhamdulillahi da mun ka ji abin nan mun ɗauki mataki, ko mutane sun gano sun gamsu. Ko yanzu muna ƙara kira da mutane su guji ko jam'iyyar PDP ta ce su ba su katis ko su ɗauki wata lambar su, su ƙaurace ma wannan, don ba zaɓen ga ɗaya zaɓe ba. Kati ka in ka aje ta kundin ka na wadda ko wani zaɓe zai tawa daga ita za ka yi.
To amma alheri ne ke tawa al'ummar jihar Kebbi, domin ana karɓar katin nasu ne a amfani da shi domin ba su tallafi, tallafi kuma mai tsoka.
Rasa mulki ko in zaka ban mulki kana ajali na. Ajali in ya taho ma ba mai tare shi gare ka sai ya taho, amma abin da aka sa ran in kayi guzurin ƙwarai zaka isko shi, shi zai unhwane ka. Duk waɗanga ruɗewa da ka gani da sauransu, in kana mulki baka yi abin da an na daidai ga mutane ba, baka yi abin da mutane za su gamsu su koma zaɓen ka ba, to za ka yi ƙoƙari ka hito da hanyoyi kala-kala. To amma guzurin nan da nice ma wanda in ka yi aikin ƙwarai rayuwa ta ƙare za ka isko, to guzurin shi ko ɗan siyasa yana nan ran da za a koma zaɓe mutane za su yi so su gamsu da abin nan ba. To don haka abu na wanda ya zamba a yawa mutane abin da ya dace mai zo da aka tunanin a ce a ba tallahi na, a ba da bashi na, a ba da mina nana. Mutane na nan ai akwai waɗanda da yawa zaka to ran zaɓe ka to kana kallon su ka ba su abin ka su ki zaɓen ka, kana kallon su ka ba su tallahin ku su ki ba. To abu na wanda ina mai tabbata ma da PDP da APC sani al'amari na wanda guzurin nan na nan ran da za a kaɗa kuri'a ran nan za a gani.
Honorable Ibrahim Umar Ummai kenan na jam'iyyar PDP kuma tsohon kakakinta, cikin zantawarsa da wannan shiri na Rana Ba Ta Ƙarya. Sai makon gobe idan Allah ya kai mu, muna ɗauke da wani sabon shirin daga nan gidan rediyon tarayya na Ekute FM birnin Kebbi. Ai Juma'a lafiya.